Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 27 cikin watan na takwas, watan Agusta, shekara 2021, inda za mu ji fassarar Open Heavens Devotional cikin Hausa. Kan jawabinmu a yau, tambaya ce, ana bukatan al'ajibi? Ana bukatan al'ajibi? Kashi na ɗaya. Kan jawabinmu tambaya ce, tambayar kuwa tana nan haka, ana bukatan al'ajibi? Za mu ji kashi na ɗaya a yau, inda aka ba mu karatu, karatu na da tsawo. Sarakuna ta biyu Sura 6 aya 24 zuwa 30, da kuma Sarakuna ta biyu Sura 7 aya 1 zuwa 16. Sarakuna ta biyu Sura 6 daga 24 zuwa 30, sai a wuce zuwa Sarakuna ta biyu Sura 7 daga 11 zuwa 16. Karatu na nan kamar haka, Sarakuna ta biyu Sura 6 aya 24 zuwa 30. Bayan wannan kuwa Ben-Hadad sarkin Suriyawa ya tattaro sojojinsa duka, ya haura, ya kewaye Samariya da yaƙi. Aka yi yunwa mai tsanani a Samariya a lokacin da aka kewaye ta da yaƙin, har aka riƙa sayar da kan jaki a bakin shekel 80, an kuma sayar da rubin mudu na kashin kurciya a bakin shekel 5. Sa'ad da sarkin Isra'ila yake wucewa ta kan garun birnin, sai wata mata ta yi masa kuka ta ce, "Ka yi taimakona, ran sarki ya daɗe." Shi kuwa ya ce, "Idan Ubangiji bai taimake ki ba, kaka zan yi ni in taimake ki? Ina da alkama ne ko ina da ruwan inabi? Me ke damunki?" Sai ta amsa ta ce, "Wannan mace ta ce mini in kawo ɗana mu ci yau, gobe kuma mu ci nata. Sai muka dafa ɗana muka cinye. Kashegari kuwa na ce mata ta kawo ɗanta mu ci, amma sai ta ɓoye shi." Da sarki ya ji maganar macen, sai ya keta tufafinsa, wato ya yage kayansa. Sa'ad da yake wucewa ta kan garun birnin, sai mutane suka gane ashe yana saye da rigar makoki a jiki. Bari mu tsallaka zuwa Sarakuna ta biyu Sura 7 daga aya 1. Sarakuna ta biyu Sura 7 daga aya 1. Amma Elisha ya ce, "Kasa kunne ga abin da Ubangiji ya ce, gobe war haka za a sayar da mudun laulausan gari a bakin shekel 1, da mudu 2 na sha'ir a bakin shekel 1 a ƙofar garin Samariya." Amma dogarin da ke tare da sarki, wato dattijon majalisan sarki, ya ce, "Ko da Ubangiji zai buɗe tagogin sama, wannan abu ba zai yiwu ba." Elisha kuwa ya ce masa, "Za ka gani da idanunka zai faru, amma ba za ka ci ba." Akwai mutum huɗu kutare waɗanda ke zaune a bakin ƙofar garin, sai suka ce wa junansu, "Me ya sa muke zaune nan har mu mutu? Idan mun ce bari mu shiga birni, yunwa tana birni, za mu mutu a wurin. Idan kuma mun zauna a nan, za mu mutu. Saboda haka bari mu tafi sansanin Suriyawa. Idan sun bar mu da rai, za mu rayu. Idan kuwa sun kashe mu, za mu mutu." Sai suka tashi da magariba suka tafi sansanin Suriyawa. Da suka isa gefen sansanin Suriyawa, sai suka tarar ba kowa a wurin, gama Ubangiji ya sa sojojin Suriyawa suka ji Amon karasai da na dawakai da na babbar rundunar soja. Sai suka ce wa junansu, "Ai sarkin Isra'ila ya yi hijira da sarakunan Hittiyawa da na Masarawa su zo su faɗa mana." Saboda haka suka gudu da almuru, suka bar alfarwansu da dawakansu da jakunansu, suka bar sansani yadda yake, suka tsira da rayukansu. Sa'ad da kutaren nan suka zo sansani, sai suka shiga wata alfarwa, suka ci suka sha, suka kwashe azurfa da zinariya da tufafi, suka tafi suka ɓoye, suka kuma koma suka shiga wata alfarwa kuma, suka kwashe abubuwan da ke cikinta, suka tafi suka ɓoye. Sa'an nan suka ce wa junansu, "Ba mu kyauta ba, yau ranar albishir ce, idan mun yi shiru mun jira har safe, wani mugun abu zai same mu. Domin haka bari mu tafi mu faɗa a gidan sarki. Na yi tsalle zuwa 12. Sarakuna ta Biyu Sura 7 aya 12 ya ce, sai sarki ya tashi da dare ya ce wa fadawansa, "Bari in faɗa muku irin shirin da Siriyawa suka yi a kanmu. Sun sani muna fama da yunwa, domin haka suka fita daga sansani suka ɓuya a karkara. Suna nufin sa'ad da muka fita daga birni sai su kama mu da rai, sa'an nan su shiga birnin." Sai mu yi tsalle zuwa 16. Sa'an nan mutane suka fita suka washi sansanin Suriyawa, aka kuwa sayar da mudu na laulausan gari da mudu 2 na sha'ir a bakin shekel 1, kamar yadda Ubangiji ya faɗa. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Nasi yana daga Filibiyawa Sura 4 aya 19. Nasi na daga Filibiyawa Sura 4 aya 19. Nasi na nan kamar haka: Allah na kuma zai biya muku kowace bukatarku daga cikin yalwar ɗaukakarsa da ke ga Almasihu Yesu. Filibiya Sura 4 aya 19. Allah na kuwa zai biya muku kowace bukatarku daga cikin yalwar ɗaukakarsa da ke ga Almasihu Yesu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, akan jawabin nan da take tambaya ce, ya ce ana bukatan al'ajibi, ana bukatan al'ajibi. Bari mu ji sako da Allah ya bayar akan kashi na ɗaya a yau. Kaunataccen Ubangiji, tun lokacin da Adamu da Hawwa'u, wato ɗan Adam, suka faɗa a zunubi, za mu ga cewa ƙasar duniya ta saɗu da la'ana, wato an la'anta ƙasa wanda mutum yake kai. Domin me? Domin zunubin Adamu da Hawwa'u, wato zunubin ‘yan Adam. Don haka sai ya zamanto cewa lalle ne wannan ya zama ana bukatan sa baki ta ruhaniya, wato ana bukatan ceto ta ruhaniya domin mutum ya wadatu. Wato duk wanda zai wadata sai dai da morar bayar Ruhu Mai Tsarki ko kuma iko ta ruhaniya. Kaunataccen Ubangiji, sai ta hanyar sa baki na ruhaniya shi kaɗai ne za a samu wadata, kuma wannan ne ake kira al'ajibai. Al'ajibi shine sa bakin ruhaniya domin mutum ya samu ya mori wadata a sawwaƙe. Kaunataccen Ubangiji, a inda muka yi karatu a yau a Sarakuna ta Biyu Sura 6 har zuwa 24 har zuwa Sura 7, 1 zuwa 16, inda muka yi karatu a yau, za mu ga labarin Samariya ne wanda aka kai mata hari.
Wannan hari kuma ya yi tsanani har ga mutane ba sa zuwa gona, ba sa zuwa kasuwanci ba. Wannan kuma ya kawo ga yunwa, yunwa ta faɗa ma Samariyawa. Kaunataccen Ubangiji, wannan yunwa ya yi tsanani har mutane na cin 'ya'yansu, kamar yadda muka ga a wannan labari. Matan nan ta ce sun shawarci juna, ta ba da ɗanta, ta ba da ɗanta an cinye, amma washe gari da lokaci ya yi a cinye na ɗayan, ita ta ƙi. Kaunataccen Ubangiji, wannan ya nuna a damuwan da Siriyawa suke ciki. Hakan nan kuma ya kawo ga zafin nema, wato su nemi al'ajibi a cikin wannan ƙasa ta Samariya. Kaunataccen Ubangiji, wannan gaskiya ba abin da za a musunta ba ne, cewa kowa yana bukatar al'ajibi. A kulla yaumi za a samu kowa na bukatar al'ajibi, ko da al'ajibi cikin jini da nama ne, ko irin al'ajibi da ta shafi ƙwaƙwalwa da tunani ne, ko kuma al'ajibi na kayan duniya, ko al'ajibi na kuɗaɗe. Kai, mafi mahimmanci ga baki ɗaya ita ce al'ajibi ta ruhaniya, kowa yana bukata. Shi ya sa Sarki Dauda, wanda ya fahimci wannan, ya rubuta a Zabura Sura 23 aya 1, Zabura Sura 23 aya 1, Sarki Dauda ya rubuta cewa, Ubangiji makiyayina ne, ba zan nemi komi ba, wato ba zan bukaci komi ba. Ubangiji makiyayina ne, menene zan rasa? Ubangiji makiyayina ne, menene zan rasa? Kaunataccen Ubangiji, wane ne makiyayin kaunatacce? Domin idan Ubangiji shi ne makiyayin ƙaunatacce, to ashe lalle an cancanta a mori al'ajibai, wato an cancanta a samu al'ajibai. Domin mun ga cewa a Zabura Sura 23 aya 1, Zabura Sura 23 aya 1, cewa da Ubangiji ya zama shi ne makiyayin Dauda, to babu wani abin da Dauda ya nema, domin kome da yake so Ubangiji yana bashi. Kaunataccen Ubangiji, tabbas mu san cewa duk wani mallaka na duniya na Ubangiji Allah ne. A cikin Zabura Sura 50 aya 10 zuwa 11, Zabura Sura 50 aya 10 zuwa 11, ya tabbatar mana cewa duk wani naman daji na Ubangiji Allah ne. Hakan nan kuma duk wani shanu da ke bisan tuddai cikin dubbayensu, cikin dubbansu, duka na Ubangiji ne. Hakan nan kuma duk tsuntsaye da ke bisa duwatsu da kuma namomin daji da ke baje ko ta ina, duk na Ubangiji Allah ne. Don haka idan muka sa shi ya zama makiyayinmu, wato shi ne zai bi da mu ya kai mu inda za mu ci da inda za mu sha. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan, amin. Bisa ga karatun da muka yi a yau a Sarakuna ta Biyu da Sura 6 da Sura 7, bisa ga karatun da muka yi, mun ga cewa mutanen Siriya cikin zafin nema suna bukatan al'ajibi. Abin godiya ne ga Allah cewa Allah ya albarkace su da annabi wanda yake raye a tsakaninsu, wato Annabi Elisha. Hakan nan kuma Annabi Elisha nan ya zo ya yi furcin kalmar Ubangiji. Bisa ga kalmar da ya yi, kai, furcinsa ya yi kyau, ba abin a ba da gaskiya ba ne. Har ɗaya daga cikin dattabai na sarki, wani wato dattaɓen majalisar sarki, ya buɗe baki ya yi magana ya ce, ko da wannan abin Allah zai buɗe tagogin sama ne, shin kam zai faru? Bisa ga wannan kuma Elisha ya ce masa, zai faru, za ka gani, amma ba za ka mora ba.
Kaunataccen Ubangiji, muna bukatar bangaskiya cikin Allah duk inda muke neman wato sa baki na Allahntaka, sa baki na Allahntaka, wato Allah ya shigo domin ya ba da al'ajibi. Kaunataccen Ubangiji, a Littafi Mai Tsarki, littafin Labarbaru ta biyu Sura 20 aya 20, littafin Labarbaru ta biyu Sura 20 aya 20, wato littafin tarihi. Littafi Mai Tsarki ya ce, a ba da gaskiya ga Allah, haka nan za a kahu, a kuma ba da gaskiya ga annabawansa, haka za a samu wadata. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan ana son kahuwa, to mutum ya ba da gaskiya ga Allah. Amma idan ana so a kahu a samu wadata, to a ba da gaskiya ga annabawa. Kaunataccen Ubangiji, ana neman al'ajibi ne? Kaunataccen Ubangiji, idan aka cikata cancanta da Ubangiji yake bukata, wato kaman biyayya ga umarninsa da dokokinsa, har kuma aka karɓi Yesu Kiristi ya zama mai ceto, ana rayuwa tsarkakkiya, an amince da biyan zakka kuma ana cikatawa, kuma ana bayaswa irin ta baiko a cikin sauki, to ana ɗaukaka shi kuma Ubangiji da ‘ya'ya ta fari, wato ana ba da ‘ya'ya ta fari cikin duk abin da muka samu, ana cewa first fruit. To idan aka yi wannan, lalle za a mori al'ajibi daga wurin Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, a dogara ga Allah, hakan nan kuma za a samu albarku ta kowane fanni, haka kuma za a ga ɗaukakan Ubangiji. Inda aka ja hankalinmu a yau addu'a ce, an ja hankalinmu da addu'a. Uba, ina roƙonka ka aiko mini da al'ajibai domin su biya duka bukatuna bisa ga arzikinka cikin ɗaukaka ta wurin Yesu Kiristi. Amin. Addu'a, maimaitawar addu'a. Ya Uba, ina roƙonka ka bani al'ajibai waɗanda za su biya min bukatuna bisa ga irin arzikinka cikin ɗaukaka ta wurin Yesu Kiristi. Amin. Karatun bishara a shekara, ana cin gaba da Zabura Sura 143, 144 da kuma 145. Karatun bishara a shekara, Zabura Sura 143 har zuwa 145. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan ƙarshen makon aiki, Juma'an ya zama mai wadata, mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu. Amin. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu ji wata fasara. Wassalam.
Ba za ka yashe ni ba, masoyina, eh, masoyina. Ai na kira sunanka. You heard my voice and you lifted my head. Hey, masoyina. Hey, mai taimakona, mai taimakona, mai taimakona.